A ci gaba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ci gaba da bayani da muka ɗauko akan bayani akan baiwar da Allah ya mana da aiko ma'aikin Allah da ya mana, kasancewar ya zamto abin kallo, abin hange, abin duba, abin sauraro, kuma abin kallo ga dukkan wanda wannan aike ya zo masa kuma ya imani da shi, da kuma wanda ma bai imani da shi ba, wanda zai ga cewar wannan rayuwar wannan bawan Allah ita in aka bi ta to za a samu nasara. Wanda kafirai su suka fi ba da goyon baya a kansa, suke ganin cewar su suka dinga ba da gaskiya akan cewar irin yadda ya zamto mutumin da babu kamarsa, wanda dukkan wani kafiri wanda ya isa da kansa inda ya ilimi ya san me yake yi, zai tabbatar cewar manzo Allah ya zo da abin da babu wani mahaluki da ya zo da shi a wannan doron duniyar irin wannan tsarin, irin wannan tsari na musulunci, da kuma irin wannan ɗabi'u nasa wanda suka gigita duniya, wanda duniya take ganin cewar ba ta da kamarsa. Akwai wani taro da aka yi a wata jami'a a wata ƙasa, wanda wannan jami'ar suka tara mutane da yawa, suka ce ya kamata wani babban ya zo ya dinga magana, yana ta magana, wanda har ya zo da magana cewar sun fi ƙarfin musulmi, sai ya zo da abu wanda ya zo da fitilar ƙwai, ya kunna fitilar ƙwan nan. Da ya kunna fitilar ƙwai sai ta marmashi, ya kuma kunnawa ta marmashi. Daga baya sai sa aka kawo mai aka zuba mata aka kunna sai ta tsaya. Wannan bawan Allah sai yake cewa to ku sani wannan fitilar ƙwan da na zo na jaraba ba ta yi ba, shine ku sani wannan lagwanin da na kunna shine zuciyar dukkan wani musulmi. Wannan ƙyasa ashanar da na yi na kunna wutar ita ce imanin dukkan wani musulmi. To me yasa imanin ya zama ka, amma kuma da aka kunna take mutuwa, aka kunna sai ta mutu? Ce to akwai babu man da za a sa mata don ya tsaya. To ce to wannan man shine haɗa rayuwarsa da ta manzon Allah. Kun ga da aka sa wa'yancan kaf gaba ɗaya ba su yi ba, amma ana zuba man sai ya yiwu. Ya ce to in dai duk ran da musulmi suka rabu da rayuwar manzon Allah to za a iya karya su. Don haka ya zama wajibi ga dukkan musulmi ya zamto cewar ya ɗau rayuwar manzon Allah ta zamto mai abar koyi kuma abar kallo, wanda shine abin da za ka yi wanda Allah da kansa zai kira Jibrilu. Yau ka yi gaskiya saboda manzon Allah mai gaskiya ne, to Allah sai ya kira Jibrilu ya ce Jibrilu ina son wane saboda ya yi abin da annabi na yake yi, don haka kai ma ka so shi, ka so saukar da soyayyarsa hatta mala'ul a'la kowa ya ji yana son sa, hatta jan kiyashi ya ji yana ƙaunarsa. Don haka soyayya sai a saukar da kowa ya ji yana ƙaunar cin ba don komai ba saboda ya yi abin da manzon Allah yake kai na gaskiya ko amana ko wani abu. To sai Allah ya mai baiwa kuma da Allah da kansa sai ya ce to da ya gama yin wannan shimfiɗar kaf ya nuna duniya babu kamar, sai ya ɗaga rayuwarsa a fefe ya nuna ta, sai ce nuna wa duniya to ku kalli wannan, to shi nake so ku bi, shi nake so ku mai da dukkanin lamuran ku gare shi, ku bi shi kai tsaye, kada ku sake ku karkace a wajen abin duk da ya muku umarni. Shine Allah da kansa ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allaha kaseera. Na gare ku aboyin koyi manzon Allah. Malamai suka ce akwai uswa akwai ƙudwa. Uswa shine koyi wajen raunana, ƙudwa kuma shine koyi wajen jarumai, shugabanni, wa'in ina 'yan siyasa, ina abun shine ƙuduwarsu. In suna so su ga yadda ake siyasa ta duniya su kalli manzon Allah, su kalli rayuwar manzon Allah, su ga yadda ya iya siyasa. Ina wa'inda suke so su shimfiɗa salon mulki, idan suna so su zo su ga yadda ake salon shugabanci don su koya kuma su koya don su yi nasara. Dan shi ne wanda Allah ya aiko wa duniya in ta kalle shi ko kafiri ko musulmi, in dai zai bi yanda to sai ya nasara a shi, saboda shi Allah ya aiko shi mai nasara. Sannan abun koyi ne shi wajen rarrauna. Shi sa aka ce lokacin da ma'aikin Allah ya je yaƙin Uhud ya dawo, aka yi wa mutane jina-jina irin abin da ya faru ya faru, to ya zamto sai sallah a zaune don ya nuna duk wanda yake ba shi da yanda zai ba lafiya ko to zai iya sallah a zaune. Shine abun koyi Na raunana shine akwai bambanci tsakanin uswa da ƙudwa. Ita ƙudwa, uswa ita ce koyi wajen raunana. Ƙudwa kuma shine koyi wajen wanda suke jarumai, wanda suka isa, suke ganin masu mulki ne su ko 'yan siyasa ne su ko kuma shugabanni ne su, sai su iya ɗaukan wannan abin zama ita ce za ta zama musu wuƙar gindi. To da kansa wani mawaƙi yana cewa waƙa saka bil huda fi kulli shay'in falaysa tasha'u illa ma yasha'u. Allah ya keɓance shi da shiriya daga cikin akon komai. Walaisa tasha'u illa ma yasha'u. Babu abin da zai tabbata, babu wanda ba abin da zai sai abin da Allah yake so. Don haka Allah ya mai baiwa da wannan abin da babu kamarsa. Haka da wannan ne nake cewa ya kamata in dakata haka insha Allahu. Nan gaba kuma za mu ɗora akan mu ga cewar wani abu za mu fara da shi na cewar manzon Allah shine abun bin mu, shine abun koyin mu, kuma in mun bi shi za mu canja yanayin rayuwar duniya. Za a tabbatar cewar muna da ubangida da babu kamarsa. Sannan kuma za a tabbatar musulmi ya ansa sunansa musulmi, wanda wannan shine zai cewa wanda duk ka ji kai alaƙa da shi sai ya tabbatar cewar manzon Allah babu kamarsa. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma assalam.